Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Wannan bidiyo an yi shi ne domin matan aure, musamman waɗanda ba sa iya gamsar da mazajensu a lokacin saduwar aure. Duk wata mace wadda take da aure ko wacce take shirin yin aure, to ya kamata su saurari wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, domin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a cikin ci gaba da shirye-shiryen da muke kawo muku daga wannan tasha Ilmantarwa TV. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kuma kada ku manta ku ziyarci shafinmu na Duniyar Ilimi da Labarai ko kuma ku rubuta www.duniyarilimi.com domin ganin shirye-shiryenmu waɗanda ba ma iya kawo muku su a wannan channel ɗin. Kamar yadda mata suke da wurare wanda idan an taɓa musu sha'awarsu take tashi, to su ma maza haka ne, suna da irin waɗannan wuraren. Don haka dole ne mata a cire kunya a yi wa mazaje irin waɗannan abubuwa. Don haka ga kaɗan daga ciki wasu da za mu iya kawo muku a wannan bidiyon. Na farko, kiss na cikin leɓen ƙasan baki. Bakin namiji wuri ne da ke saurin aiko saƙo zuwa ƙwaƙwalwa, kuma ga namiji yana saurin motsa masa da sha'awarsa. Ba wai na sanar da ku wannan gurin ba ne don ku rinƙa nacewa wajen tsotsar leɓen mijinku ba. Hakan zai sanya ya ji kun gundure shi. Ana yin hakan ne lokaci zuwa lokaci. Za ku rinƙa tsotson wajen ƙasan leɓen. A jikin leɓe akwai wasu ƙananan jijiyoyi waɗanda suke motsa sha'awa cikin ƙanƙanin lokaci. Yadda za ku yi shi ne, a lokacin da kuke son motso da sha'awar mijinku, sai ku tura leɓen ƙasan bakin mijinku cikin bakinku, sannan ku rinƙa amfani da tsinin harshenku kuna wasa da shi a kan fatar leɓen mai ɗauke da tarin ƙananan jijiyoyi masu isar da saƙo ga ƙwaƙwalwa. Za ku ci gaba da zuwa da dawowa da harshenku, inda hakan zai sanya namiji ya tafi wata duniya cikin jin daɗi. Zai rinƙa jin kamar ana yi masa susa mai daɗi a bakinsa ne. Wani abu da nake so na ja hankalinku a nan shi ne ku rinƙa kula da bakinku, ma'ana ku tsaftace shi ta hanyar goge bakinku kamar sau biyu ko sau uku a rana, ko kuma dab da lokacin da kuke so ku sumbaci junanku, don kada a ringa jin ƙyamar juna. Idan har kuna son tsotson leɓe don ƙara armashi, to za ku iya sanya minti mai zaƙi a bakinku, walau lokacin da kuke tsotson ko kuma kafin. Hakan zai sanya yawun bakinku ya kasance cikin zaƙi da kuma ƙamshin mintin. Sai abu na biyu kuma shi ne gaɓa ta wuya, wato wuya dai a taƙaice. Yawancin mata ba su da masaniyar cewa wuya na motsa sha'awar namiji. Waɗanda suka sani kuma sun fi mayar da hankali wajen shafe gefen wuya ne. Amma a zahirin gaskiya wurin da ya fi motsawa namiji sha'awarsa a wuya shi ne gaban wuyansa, daidai saitin maƙogwaro kenan. Domin akwai kwararon da ya wuce har zuwa cikin ciki. Kuma wannan kwararon yana ɗauke da jijiyoyi ne ƙanana waɗanda kai tsaye suke tura saƙo ga ƙwaƙwalwa. Sannan suna taka muhimmiyar rawa wajen motsa sha'awar namiji. Wani masanin magani ɗan ƙasar China mai suna Mantan Chia ya bayyana maƙogwaro yana ɗauke da jijiyoyin da suke da kusanci da gaɓoɓin sha'awa. Don haka yadda za ku yi wannan shi ne kamar haka: ku kwantar da mijinku a kan filo kamar yadda kuke kwantar da jariri, wato ya kwanta da bayansa kansa ya kalli sama. Hakan zai ba ku damar ganin ko'ina a wuyansa. Daga nan ku yi amfani da harshenku wajen lashe wuyansa, musamman ma kan maƙogwaronsa. Daga nan sai ku ci gaba da wasa da harshenku a wuyan nasa har zuwa daidai haɓarsa. Za ku iya amfani da hannunku wajen yi wa wuyan tausa.
musamman ga namijin da yake da bayyanannun jijiyoyi a wuyansa ko kuma maƙogwaron wuyansa. Sai kuma na uku, cibiya. Cibiya wani wuri ne na matattarar sha'awar ɗan adam, amma mata ba su cika mayar da hankali wajen amfani da ita domin motsa sha'awar mazajensu ba. Yadda ake yi shi ne, a wannan lokacin ma za ki iya kwantar da mijinki a kan matashin kai, wato kansa ya kalli sama, sannan sai ki yi amfani da yatsunki wajen sosa masa cibiya, ki rinƙa zagaye shetin cibiyar da yatsun naki. Wani salo da za ku iya amfani da shi shi ne amfani da harshenki wajen lashe cibiyar, sannan idan mijinki yana da ƙwarin cibiya, za ki iya zuba yawunki a cikinsa, sannan ki rinƙa kaɗa harshenki a ciki. Za ki ga yadda zai rinƙa numfashi da gunaguni na daɗi. Idan kin jiƙa cibiyarsa da yawunki, za ki rinƙa hura iskar da za ta sauka a cibiyar tasa. Sha'awar mijinki zai motsa sosai da sosai idan kika yi mai wannan. Sannan za ku iya tsotsar cibiyarsa ko sosa ta da haƙoranku. Za ku kuma iya cizonta amma ba da ƙarfi ba, yadda zai kai saƙon motsa sha'awarsa. Wata hanya da za ku bi wajen ƙara rikitar da mijinki shi ne, za ki iya amfani da shan ƙanƙarar ice, wato ice cream kenan, ko ruwa mai sanyi. Hakan zai sanya harshenku ya ɗauki sanyi. Idan kika ɗora harshenki a kan cibiyarsa, zai ji cewa kamar ana vibration a cibiyarsa, har bai san lokacin da zai rungume ki a jikinsa ba saboda daɗi. Sai na biyar kuma shi ne gefen ciki. Za ki na shafo kwiɓin cikinsa a hankali har zuwa wajen hammatarsa, zai ji kamar ana sa masa shokin, tsigar jikinsa za ta rinƙa tashi, ya ji ba abin da yake buƙata sai ke.
Sai na biyar.
Gadon baya. Jijiyar kai saƙo kai tsaye zuwa ƙwaƙwalwa tana wajen. Za ki ringa shafa bayan kina mar tafiyar tsutsa a daidai tsakiyar bayan nashi. Za ki ga yadda zai birkice miki saboda daɗi. Wannan shi ne a taƙaice abubuwa guda biyar da za mu iya kawo muku, waɗanda idan mace tana yi wa mijinta, to babu shakka zai dinga jin daɗin kasancewa da ita a koda yaushe. Don Allah kira gare ku mata da ku kula sosai wajen haƙƙin zaman aurenku da mazajenku. Babu wata maganar kunya a tsakaninki da mijinki. Ki yi duk abin da ya kamata wanda zai sa shi ya ji daɗi, domin mijinki ne. Da fatan mata za a kiyaye, kuma da fatan idan an kalli wannan bidiyo za a tura sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya sa mu dace, amin.